Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan da ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 23. Ka ji man munafikin yaro? To ni ban san komai ba, tun ɗazu nake neman Abdul, ashe kai ne kasa aka rufe min yaro. To wallahi ka yi gaggawar sawa a buɗe shi, don wallahi na san Abdul ba zai aikata hakan ba. Sosai Mahir ya yi mamakin jin furucin Hajiya Himla. Kafin ya yi magana, kaka ya daka mata tsawa da faɗin, "Yi mai shiru Himla, tabbas Abdul zai iya aikata hakan, don na san halin shi, balle yana jin haushin an hana shi auren Bahijjat. Kuma na san Saraki ba zai yi mai ƙazafi ba, ribar mai zai ci idan ya yi wa Abdul ƙazafin fyaɗe. Kin san kuwa hukuncin wanda ya yi yunƙurin fyaɗe? To abu ne mai matuƙar girma, hakan ya sa zan sa a yi mai hukunci irin wanda a gobe ko an ce ya sake ba zai yi ba. Don haka na ba da umarnin gobe da safe a fito da Abdul gaban kowa a faɗi irin laifin da ya yi. Sannan a kwara mai ruwan sanyi, a tuɓe mai riga, a zane shi da wannan zabgeriyar bulala, kana a mishi geza 505." Jin hakan ya sa Hajiya Himla miƙewa cikin ɓacin rai ta ce, "Gaskiya Abba, idan aka yi min hakan ko ni wallahi ba a min adalci ba. Dama ni kam na lura an tsane ni daga ni har ɗana cikin masarautar nan. Don haka idan har aka yi wa Abdul wannan wulaƙancin, to zan tattara ni da ɗana mu bar muku masarautar gaba ɗaya." Tun kafin ta ƙarasa maganar, Sarki Zat ya tashi ya sauke mata maruka guda biyu cikin fusata ya ce, "Ki shiga cikin hankalinki Himla, ko kin manta waye kike gaya wannan banzan maganar? A tunaninki ko da akan kuskure Abba ya yanke wa Abdul hukunci ba za ki yi magana ba, amma sai gashi akan ma daidai kike gaya wa mahaifinki irin wannan gaskiya, irin wannan gaskiya ki sake yin tunani." Cikin ɓacin rai sosai Abba ya ce, "Barta Zat, ta isa ne, ta nuna min ɗanta ya fi ubanta, don haka duk inda za ki ki je, amma wannan hukuncin babu fashi." Duban Mahir ta yi cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ka yi nasara, amma ka sani wallahi sai na saka kayan mugun baƙin ciki fiye da na da. Ka san wannan kai ɗan gwal ko? To duk abin da ka zartar ya zartu ko? To wallahi za ku sha mamaki, har ita Bahijjat ɗin ka ja mata." Daga haka ta fita a fusace. Sosai ran mama ya matuƙar ɓaci, don kam ba ta yi tunanin Himla za ta iya furta irin wa'yannan maganganun ba. Sallamar taron kaka ya saboda yadda ran shi ya ɓaci. Sosai Iftihar ta shiga mamakin Hajiya Himla, to me take nufi da sai ta sa shi ya yi baƙin ciki fiye da wanda ta yi? Haka ta yi ta wannan tunanin har suka isa fat ɗinsu. Bayan sun zauna ta dubi Mahir ta ce, "My blood, ni fa maganar Hajiya ta saka hankali na tashi, saboda ko kaɗan ba na son wani abu ya taɓa min kai." Murmushi ya yi sake jawo ta jikin shi ya ce, "Haba mai sona, ɓacin rai ne kawai, babu abin da za ta iya min, ki ma cire wannan cikin ranki. Allah shi ne zai ci gaba da kare mu akan dukkan maƙiyanmu. Ke ce kike tunasar da ni kullum cewa addu'a ita ce babban makamin mumini. Na kuma san wannan tabbas haka ne. To mu kan mu riƙe addu'a, duk abin da kika ga ya same mu, to kar ki ce addu'a ba ta yi tasiri ba. A'a, ƙarfin ƙaddarar mu ce haka, amma sanadin addu'a za ki koma meye ya zo cikin sauƙi. Mai sana, ki cire wannan cikin ranki, kin ji? Kin san ba na son damuwarki." Murmushi Iftihar ta yi haɗi da jinjina mishi kai. Washe gari kamar yadda kaka ya ce hakan kuwa ya faru. A gaban duk jama'ar cikin masarautar aka yi wa Abdul wannan bulalun, tun yana ihu har ya gagari. Hajiya Himla kasa zama ta yi a gun, haka ma su Amin Iftihar ma ƙin zuwa ta yi. Bayan an gama aka kama shi aka kai shi fat ɗin mahaifiyar shi.
Duban shi ta idanunta cike tab da hawaye ta ce, Abdul, na maka alƙawarin saka Mahir cikin tsananin baƙin ciki kamar yadda ya saka mu ni da kai. Kuma a yau za mu bar cikin masarautar nan, za mu koma gidanmu wanda mahaifinka ya bar mana. Ka yi haƙuri ka ji. Nishi kawai Abdul yake yi saboda azaba. Ba jimawa doctor ya yi sallama cikin part ɗin. Duban shi Hajiya Himla ta ce, kai kuma fa a gayyawa. Sosai daktan ya yi mamaki, amma sai ya ce, mama ce ta kira ni ta ce na zo na duba Abdul. Wata irin tsawa Hajiya Himla ta yi wadda ta saka dakto saurin ja baya. Ban nan ba na buƙatar ka yi gaggawar fita daga wannan part ɗin tun kafin na wulaƙanta ka. Ganin hakan ya sa dakto saurin juya ya fita. Ya fita yana jinjina irin masifar Hajiya Himla. Ko da ya sanar da mama sosai ta ji babu daɗi akan abin da Hajiya Himla ta yi. Sallamar dakto ta yi ya tafiyar shi. Bayan fitar dakto ko hawa su Hajiya Himla ba su sake yi ba, suka fito tare da kayan sakawarsu kawai. Sai key ɗin motar da ta siya wa Abdul da kuɗinta. Amma duk wani abin da ya shafi na cikin masarautar ne, ko wanda kaka ya siya mata ko kuma mama ko Sarki Z, bata ɗauki ko da tsinke cikinsu ba. Da sauri aka sanar da Sarki Z fitowarsu. Tashi ya fito cikin mamaki ya dakatar da dogarawa ya isa inda take cikin mamaki ya ce, Haba Himla, meye haka kike shirin aikatawa? Idan kika yi hakan kenan kin nuna ke ɗanki ya fi ƙarfin hukunci kenan ko? Yanzu idan kika yi hakan kin nuna Abba da mama har ma da mu za mu ji daɗin hakan. Ya fi kamata ki sake yin tunani, wannan bai dace ba daidai ba ne. Wata irin harara ta sakar mishi ta zatsaki ta kama hannun Abdul suka bar gurin. Suna shiga mota ta tadda ta ta ja a guje da gudu, dogarawan bakin gas suka buɗe mata saboda sun ga babu alamar za ta saurara. Ko da aka sanar da kaka cewa shi kan ba zai ce ta dawo ba, tunda babu wanda ya mata laifi, hukunci ne an yi, ko gobe ya ƙara sai an yi mai hukunci sosai sosai. Kowa kan bai ji daɗin abin ba, amma tunda kaka ya ce a barta to ya zama dole su rabu da ita. A ɓangaren amarya Bahijjat kuwa, ko kaɗan Akhi Zaffar bai sa saboda dama cikin matuƙar nutsuwa yake. Sannan a yanzu, Momi na, yau ke zaki min wanka, dama na ce duk ranar da momi na ta dawo to daddy ya daina min wanka, cewar baby kenan. Murmushi Anti Bahijja ta yi lokacin da ɗaya ta ji tsananin son yarinyar tamkar ita ce ta haife ta. Daidai lokacin Akhi Zafar ya shigo, duban su ya saki murmushi ya ce, iye, wato baby yau ba ta ni kike yi ba ko? Wato kin ga mami ko? To zo mu je a yi wanka, kar ki makara. Sake kwanciya ta yi jikin Anti Bahijja ta ce, a'a, ni momi za ta yi min. Murmushi ya ƙaraso bakin bed ɗin, zama ya jawo bebin zuwa jikin shi ya ce, na ji momi za ta yi miki, amma ba yau ba, ki bar momi ta huta. Kuka baby ta saka ta ce, momi ki ce ciwon ya dawo jikina, ba na son kina yin rashin lafiya. Sosai Anti Bahijja ta yi mamakin wayo irin na baby. Hakan ya sa ta tashi zaune cikin dabara ta sauko daga bed ɗin. Kama hannun baby ta ce, kin ga na tashi lafiya ta lau. Mu je ko? Maƙale kafaɗa baby ta ce, sai dai ki ɗauke ni, saboda shi ma daddy ɗauka ta yake yi ya kai ni cikin toilet ya yi min wanka. Murmushi Anti Bahijja ta yi ta ɗauke ta suka shiga toilet. Bin su da kallo Akhi Zafar ya yi cikin farin ciki da soyayya. Tun daga wannan lokacin Anti Bahijja take ba ma baby tsananin kulawa. Idan baka sani ba, ba za ka ce ba ita ce ta haife ta ba. Ita kan baby bata san hakan ba, domin dama bata san mahaifiyar tata ta rasu ba. Ta ɗauka tabbas Anti Bahijja ita ce mahaifiyar tata. Yanda Anti Bahijja ke kula da baby yasa Akhi Zafar tsananin son Anti Bahijja. Ji yake kamar ya buɗe cikin zuciyar shi ya saka ta saboda tsananin so. 3 weeks su Mahir suka yi suka koma US. Sosai su Ami suka ji kamar kar su tafi. To amma yaya za su yi tunda ba su kammala nasu karatun ba? An haɗa su da masu hidima da kula da Ibtihal sosai. Haka suka bar Egypt cike da kewar su Ami. Ita ko Hajiya Himla tun da ta tafi har yau babu wanda ya sake jin ɗuriyarta. Bayan wasu watanni cikin Ibtihal ya shiga cikin watan haihuwa. Dole Ami ta taho US ta zauna saboda kula da Ibtihal. Sosai za ka yi mamaki idan ka kalli irin girman da cikin Ibtihal ya yi. Anti Bahijja kuwa har yanzu ba ta da ciki. Zuwa yanzu baby tana yawan damunta akan tana son ƙani.
Ganin ƙani. Matar Yaya Ibrahim ita ma cikin nata ya girma. Ita ma Anti Shukura a yanzu tana ɗauke da cikin wata 4. A ɓangaren Alhaji Tukur kuwa har yanzu yana kwance cikin halin rayuwa komuwa, sai fama kashe dukiyar tashi ake yi, amma shiru kake ji. To alhamdulillah. A yau safiya Asabar Ibtihal ta tashi da ciwon naƙuda, tun tana daurewa har ta kasa. Ammi ta lura da halin da take ciki, shi ko Mahir yana jin hakan ya shiga cikin ruɗewa. Babu jira aka nufi asibiti da Ibtihal. Cikin sauri doctor suka rufa a kanta. Babu abin da Ibtihal ke yi sai addu'a, tun tana yi ana ji har ya kai ga ta koma yi cikin zuciyarta. Sabida bakin nata ya yi nauyi, shi ko Mahir ya kasa barin ƙofar room ɗin. Haka ma Ami da Shanwul, abu kamar wasa har dare Ibtihal bata haihu ba. Sosai hankalin Mahir da Ami ya yi matuƙar tashi, har washe gari shiru kake ji. Sosai Ibtihal ta yi matuƙar galabaita, amma har kwanaki 2 kenan Ibtihal bata haihu ba. Ibtihal haihu ba. Shiga cikin room ɗin Mahir ya cikin faɗa da matuƙar tashin hankali ya dubi doctor ya ce, "Gaskiya zan canza ma matata asibiti. Kwana 2 fa kenan kun bar min ita sai faman shan wahala take yi, to ban ga amfanin zuwa asibitin ba." Dafa shi Ami ta cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri Saraki, ko wani asibitin muka je to fa dole sai Allah ya kawo haihuwar nan. Kaga haƙuri za mu ci gaba da yi, mu yi ta addu'a." Wasu irin hawaye masu zafi sosai suka shiga kwaranyowa daga cikin idanun Mahir. Ƙarasa ya bakin bed ɗin ya kama hannun Ibtihal ya saka cikin nashi ɗayan hannun ya ɗaura saman cikin. Cikin raunin murya ya ce, "Haba kai ko wannan baby, dan Allah ka fito ko memin taka za ta huta. Haba my baby, please dan Allah ina roƙonka ka fito ka bar wahalar min da mata dan Allah." A hankali Ibtihal ta ce, "My blood, dan Allah ka kira min abba na ka ce ya zo ya yafe min, mutuwa zan yi. My blood, ba zan iya ba, ina gab da kasawa, dan Allah ka kira min shi." Cikin sauri Mahir ya ciro wayar shi yana faɗin, "Ba za ki mutu ki bar ni ba Sona, insha Allah za mu rayu tare." Kiran waya ya yi bugu uku Abba ya ɗaga, bai jira Abba ya fara yin magana ba ya ce, "Abba, dan Allah ka taimaka ka zo. Ibtihal tana asibiti kwana 2 kenan tana naƙuda, amma har yanzu shiru. Ta ce ka zo don Allah kuma tana neman yafiyarka. Ni da kaina zan biya kuɗin jirgin ku kai da Ummi, don Allah Abba ka zo." Cike da dakakkiyar murya Abba ya ce, "Ba na buƙatar kuɗin jirgin ka." Sai kuma muryar tashi ta yi rauni sosai ya ci gaba da cewa, "Ni ne ya kamata na biya kuɗin jirgin don zuwa wajen 'yata. Muna hanya insha Allah." Sa mata waya a kunne. Cikin rawar hannu Mahir ya sa Ibtihal waya a kunne. Cikin sanyin murya Abba ya ce, "Kwantar da hankalinki Ibtihal, insha Allahu za ki haihu lafiya. Ina nan zuwa ni da umminku. Sannan Ibtihal, na yafe miki duniya da lahira. Ga mu nan zuwa gare ki cike da tsananin soyayya fiye da mijinki. Ya gaskiya Ibtihal, ina matuƙar son ki 'yata." Wani irin numfashi Ibtihal ta ja ta ce, "Alhamdulillah." Haka ta ce gaga Alhamdulillah. Wai ashe cewa Mahir ta yi ga wayar kenan. Wannan numfashin da Ibtihal ya sa ta sakin wayar ta faɗi sanadin ciwon da ya taso fiye da da. Cikin sauri Dr. Sarah ta yo kanta, ai fa ba abu sai ya fi na da. Cewa Mahir da Ami suka yi su fita, wani irin kallo Mahir ya yi wa Doctor, hakan ya sa dole ta rabu da shi. Fasowar kan bebi ya sa Ibtihal sakin salati sabida azaba. Cikin hukuncin Allah bebin ya fito haɗi da tsanyara kuka. Zara ido Mahir ya dubi bebin ya dubi Ibtihal. Saurin shafa kan Ibtihal ya yana faɗin, "Masha Allah." Sai ya ji ta kama hannun shi da ƙarfi, kukan wani bebin ya ji. Saurin duban doctor ya yi kafin ya yi magana ta yi mai nuni da hannu. Biyu kenan. Sake mai da duban shi ya yi kan Ibtihal, wata irin zufa ya ga ta wanke fuskanta tamkar an watsa mata ruwa. Ɗayan hannun nashi ya saka ya tallafa fuskanta. Saurin fuska kanta ta yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyum." Ta saki wani irin nishi sai ga wani bebe. Cikin rawar baki Mahir ya ce, "Wani kuma doctor? Three fake." Kafin ya rufe baki Zakar ta ce, "Ga ma wani na huɗu kenan." Mahir.
Bai san sanda ya fashe da kuka ba. Amma ya rasa kukan me yake yi, kukan tausayin halin da Iftihar take ciki yake yi ko kuwa kukan farin cikin zuwan babies ɗin shi huɗu duniya. Jin kukan babies fiye da ɗaya ya sa Ami shigowa. Duban Iftihar da ke kwance ta dubi Mahir, sannan ta dubi inda jariran suke ta ce, "Gimbiya Saraki, wa'yancan baby ɗin duk?" Kafin ta ƙarasa Mahir ya ce, "Duka nawa ne Ammi, duka yara huɗu, alhamdulillah ala kulli halin. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin halitta. Allah ka yi min kyautar da duk duniya babu wanda ya isa ya bani sai kai, kuma babu wanda ya isa ya amsa min sai kai. Ina godiya a gare ka marar adadi." Saurin nufar gurin jariran Ammi ta yi, wani sanyayyen kallo ta bi su da shi sannan ta shiga duba jinsinsu. Sanyayyen ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Saraki, duka biyu Allah ya haɗa mana, biyu maza biyu mata, alhamdulillah Allah kenan mai kyauta da ƙari. Ko yanzu na mutu Allah ya cika min burina, ɗa ɗaya ya zama min gari. Allah ka raya min wa'annan yaran bisa sunna, ka sa su zama masu tsoron Allah, masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yi wa addinin Allah hidima. Allah ka wadatar da su lafiya da farin cikin rayuwa. Amin ya Allah, ka ba mu dukkan musulmi mai neman Allah ya Allah, daraja annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.